Mawaƙin dai ɗan asalin jihar Kano mai suna Abdul Kamal ya garzaya gaban kotu ne inda ya ƙara sashen Hausa na BBC kan abin da ya zargin sun ɗauki wani kiɗan da ya yi domin wata fitacciyar waƙasa a cikin wani shirinsu mai suna Daga Bakin Mai Ita ba tare da izininsa ba. Kamal dai ya yi ƙara cewa shi yake da haƙƙin mallaka na wancan kiɗa, don haka ne ma babu dalilin da ita BBC za ta ɗaukan masa kiɗa ta kuma yi amfani da shi ba tare da izininsa ba. Don haka ne ma yake neman kotu da ta biya shi naira miliyan 120 ladan gaban ɗaukan masa ƙirƙirar da ya yi ba tare da izininsa ba. To sai dai lauyan na BBC a sukan da ya yi wa neman da shi wancan mawaƙi ya yi, ya bayyana cewa babu wani dalili da kotun za ta yi amfani da shi wajen ba da umarnin wajen daina amfani da wancan kiɗa, domin kuwa sun same shi ne ta halastacciyar hanya. Mawaƙin dai ya yi ƙara sashin Hausa na BBC ne a gaban kotun, a inda yake zargin cewa a wani shiri da suke yi suke kuma wallafawa a shafin yanar gizo-gizo mai suna Daga Bakin Mai Ita, sun ɗauki wani kiɗan da ya yi domin wata waƙarsa ta ƙashin kansa ba kuma tare da izininsa ba. Lauyan mawaƙin, Barista Bashir Ibrahim, ya roƙi kotun cewa suna neman da kotun ta yi umarni ne kai tsaye ga sashin Hausan na BBC domin dai dakatar da amfani da wancan kiɗa da har ya zuwa yanzu suke ci gaba da amfani da shi. Yana mai cewa idan har hakan ta ci gaba, to fa matasa masu ƙirƙira da suke tasowa a halin yanzu basirarsu na cikin wani mawuyacin hali. Yana mai cewa yin hakan ba komai bane illa kawo ƙarshen masu amfani da basirar ƙananan mutane ba tare da cikakken izini ba. Mai shari'a Yunusa dai ya sanya ranar 12 ga watan Fabrairun shekarar nan domin dai ci gaba da sauraron wannan ƙara. A yammacin nan ne dai bayanai ke tabbatar da cewa wasu gungun mutane ɗauke da manyan makamai sun afkawa ƙauyen Nahuta da ke ƙaramar hukumar Batsari a jihar Katsina. Rahotanni dai da kuma al'ummar garin sun bayyana cewa al'amarin da ya faru da misalin ƙarfe 11:30 na daren Lahadin da ta gabata ya samo asali ne yadda waɗancan mutane da ake zargin masu garkuwa da mutane ne ɗauke da manya-manyan bindigogi ƙirar AK-47 suka afka wancan ƙauye tare da kuma buɗe wuta kan mai uwa da wabi. Ƙauyen dai yana kusa da wani barikin soji ne wanda a nan dai aka fara musayar wuta babu ƙaƙƙautawa, duk da yake dai maharan ba su kai yawan jami'an sojin da aka girke a wancan waje ba, amma dai rahotanni sun bayyana cewa an samu waɗanda suka samu muggan raunuka a ɓangarorin biyu. To sai dai ɓangaren rundunar sojin ƙasar nan ta tabbatar da cewa maharan da suka afkawa barikin sojin, ƙarshe dai sojojin sun samu nasarar korarsu da kuma hallaka wasunsu da dama. Har dai zuwa yanzu rundunar sojin ƙasar ba ta yi wani ƙarin bayani na gaske kan yadda lamarin ya faru ba. Har ma daga bisani, shugaban ƙungiyar 'yan sa kai na arewacin ƙasar nan Armayawa Agwada ke cewa a wani taho gama da suka yi da 'yan bindigar a jihar ta Katsina sun samu nasarar hallaka da dama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Suna na Arma Yawo a Gwada, kwamandan rundunar tsaron sa kai na arewacin Najeriya. Wato abin da yake faruwa yanzu a jihar Katsina, muna gani gaskiya a mutanen mu suna samun nasara sosai. Domin yanzu abin da yake faruwa, akwai barayi wayanda ainihin mutanen mu suka kamo su, sun kai mutum biyar ma suka zo suka harbe su a hanya. To mun yi tashan kiraye-kiraye a baya a gwamnati cewa a waɗannan mutanen da suke kashe mutane dole ne a ringa musu hukunci na kisa, a ringa kashe su. Domin idan har gwamnati bata ɗauki wannan matakin ba, aka kama mutumin da ya kashe mutum 10, mutum 20, mutum 50, akwai wanda yake cewa ma bai san adadin mutanen da yake kashewa ba. So kuma gwamnati ta zo ta ce za ta yi rehabilitation irin wannan mutumin ya zo ya zauna cikin mutane ba tare da cewa an duba wa'ai mutane ko kuma aka karɓi ransom, aka karɓi kuɗin fansa a gurin su miliyoyin kuɗi ba. To muna ganin gwamnati ba ta nemi zaman lafiya ba kuma ba ta nemi abin da ba. Amma da izinin Allah da ikon Allah, a wannan gwamnan jihar Katsina ya zo ya yi rukuruku waɗannan mutanen namu kuma aka ba su training, duk da muna shan suka ta ɓangarora da dama, amma dai aiki yana tafiya daidai. Kuma muna insha Allah, Allah ya yarda, nan a ƙarshen wannan shekara in Allah ya jihar Katsina za a samu kwanciyar hankali in Allah ya yarda.